Idan da bayi sun san wane ne Ubangijinsu, wane ne Allah da ya halicce su, to da rayuwarsu ba irin rayuwar da suke ita bace rayuwarsu. Duka alaƙar da take tsakanin bawa da Allah, duka Allah ya gina ta ne akan jinƙai. Alaƙar da take tsakanin bawa da Allah, Ubangiji ya gina alaƙar ne yadda zai mu'amalanci bayansa wajen jinƙai da rahama. Idan bawa ya taɓe, bawa ya ɗaiɗaice, alaƙarsa da Allah ta yanke, to sai ya yi butulci, iyakan butulci. Shi yake tsinke alaƙar da kansa. Wannan addini da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana, rahama ta sa Allah ya shar'anta mana, tausayi ne da jin ƙai ne. An saukar da Alƙur'ani, tsari ne na rayuwar bawa duniya da lahira. Yanzu duk waɗannan dokoki da kaje ake a majalisa, kar ka ji kuɗin da ake biya da allowances kafin a samar da dokan, ƙarshe dokar ma ta zo ba ta yi amfani ba. Mu Alƙur'anin haka Allah ya tsara mana shi, kuma zai amfane ka duniya da lahira ne, ba kokobonka a ciki. Ƙasar kuma bata ba da kokobo ba aka ba da wannan tsarin. In kuma ta bi wannan tsarin za ta zauna lafiya. A farkon Suratul Rahman ya ce Ar-Rahman.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
Allah ya ce Ar-Rahmanu, Allah mai rahama, Allah mai jin kai, Allah mai tausayi. Kamar wani ne ya ce Allah mai tausayin kan, ya ce Allah alquran, gashi ya koya muku Alqur'ani. Awalam yakfihim anna anzalna ilayka alkitaba yutla alaihim. Allah ce me ya saura? Bai ishe su ba. Allah ce na saukar da littafin Alqur'ani, gashi ana karanta musu. Shi wannan Alqur'ani da yake hannunmu kullum muke budewa mu karanta Alqur'ani, rahama ce ta Allah da jin kai yasa Allah ya mana baiwa da Alqur'ani. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik.
ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab, wato baka taba fata ko tsammanin za a saukar maka da wannan Alqur'ani ba. Kamar wani ne ya tambayi Allah, to Allah, me yasa ka saukar da Alqur'ani? Allah ce illa rahmatan min rabbik, kawai tausayi daga Ubangijinka, jin kai daga Ubangijinka. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka aiko shi zuwa ga al'umma, Allah ya ce mishi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba, Allah ya ce sai don jin kai ga talikai baki ɗaya. Rahama ce, rahama ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa innama ana rahmatun muhda. Annabi ya ce ni ɗin nan iyaka rahama ce da aka yi kyautanta gare ku. Rahama ce ɗungurungum Allah ya ba da kyautanta wa ku, ku amfani wannan rahamar. Wani daga cikin magabata yake cewa law khayyarani Allahu yawmal qiyamah annahu yuhasibuni aw tuhasibuni ummi laktartu an yuhasibani rabbi li'annahu arhamu bi min ummi. Yace inda za a tsaida ni a filin alkiyama, yace Allah ya bani zaɓi, Allah ya ce mun kana so na maka hisabi ko na barka mahaifiyarka ta maka hisabi, laktartu an yuhasibani rabbi, yace wallahi zan ce Allah kai nake so ka mun hisabi, li'annahu arhamu bi min ummi, don Allah ya fi so na, ya fi jin kaina sama da mahaifiyata. To wanda ya san Allah kenan. Yace inda za a tsere ni a filin alkiyama, Allah ya ce to za mu barka da mahaifiyarka ta maka hisabi ko kuma Allah ya maka hisabi, ya ce zan zaɓi Allah ya mun hisabi. Ya ce saboda na san ya fi tausayi na akan mamana. Kataba ala nafsihi rahama Allah ya ɗora ma kansa cewa zai ji kan bayinsa, zai yi rahama ma bayinsa. To haka duka shari'ar aka tsara ta. Yana daga cikin abubuwa da yawa da mutane ba su fahimta game da al'amarin addini ba. In an yi nan, mutane su yi nan. In an yi nan, shi faɗin gurungum addini, wallahi wa kanka da ka yi wa. Kar ka ɗauka in ka ƙi matsalar ka ce, in ka yi ka taimaki kanka ne. In ka ƙi, matsalar kai za ka cutu, kai za ka cutu. In ka ƙi, kai za ka cutu. Kar ka ɗauka wai ana matsa maka, a'a ana wa'azi, a'a ana kaza, a'a ana duk. Kar ka ɓata lokacinka. Idan aka yi wa'azin, ka danna zuciyarka. In ka yi aiki da wa'azin, shi mai wa'azin in bai yi aiki da shi ba, za ta tashi mishi. Kowa wa kansa yake yi wa. Shi yasa ka duba Alkur'ani duka, duk inda mutum yayi ba daidai ba, sai ka ji Allah yana cewa faqad zalama nafsahu wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda ya baro ta, Allah sai ce yayi wa kansa, yayi wa kansa. Duk wanda yayi ba daidai ba, man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha. Shi Allah inda ya duk wannan abin da ake yin, kowa ma kansa yake yi wa. So kar ka zauna ma kana ta wani noke-noke da waɗansu neman fatoyi, a'a, duk wa kanka da ka yi wa. Duk abin da kaga ka tsaya za ka yi, wa kanka da ka yi wa. In ka ƙi, wa kanka da ka yi wa. Muna ta maimaita wannan hadisul kudusi, riwayar Abu Zarnil Gifari. Allah ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum. Allah ya ce, ya ku bayina, idan da na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, a ɗauko lissafi tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa ɗa na ƙarshe da za a haifa a duniya kafin tashin alkiyama, a ɗauko lissafi aljanu tun daga na farko har na ƙarshe, ya ce kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, duka ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku. A ce kowa bin Allah yake sau da kafa, kowa bin Allah yake yadda ya kamata. Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ce nan biyayyar ku ni ba za ta ƙara mun komai a cikin mulki na ba. Ma'ana Allah ce ba zan ƙaru da ita. In duk duniya kowa bin Allah yake, ba mai saba ma Allah, Allah ce ni ba zan ƙaru ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, kowa rashin arzikinsa a ce kamar Fir'auna yake. Ma na ƙasa zalika min mulki shi'a. Allah ce ba zan ragu da komai a ikona ba. Idan an bi shi bai daɗu ba, in an ƙibinsa bai ragu ba.